Sannan abin da nake ƙara maimaita muku shine laƙanin da na baku. Na ƙara maimaita muku wannan laƙani cewa duk abin da ya gagara maganinsa istighfari. Na daɗa jaddada muku cewa duk abin da ya gagara ya fi ƙarfin mutum maganinsa istighfari. Ka je asibiti, ka je neman maganin gargajiya, kai ta yi. To amma zo ka zauna da kai da uwar yarinyar, zo ka zauna da kai da iyayen matarka, ka zauna kai ta istighfari, ka ba su ka ce su ta istighfari. Ita ma idan tana cikin hayyacinta, ce da ita ta istighfari da niyyar tana kai kukanta wurin Allah, za ta samu lafiya da yardar Allah. Ana fahimta ko? Yawwa. Istighfari ba ina nufi kai ɗaya, biyu, uku, 100 ba. Na ce muku a zama ɗaya kai 1000 na gasken kenan. Ko ba astaghfirullah, astaghfirullah, a'a, astaghfirullah. Kana tunowa a cikin zuciyarka, kana tuno girman Allah, kana tuno girman laifuffukanka, kana tuno kaskancinka, kana tuno wato buwayar Allah a kanka, kana tuno cewa Allah ya isa ya iya ko menene. Kana astaghfirullah, astaghfirullah, kana tuno tsayuwa gaban Allah, kana kaskantar da kanka. Wallahi sai ka ga waraka daga Allah. Na gaya muku wannan, ina maimaita muku, duk abin da ya dame ka, ka kasa gane maganinsa, maganinsa istighfari. Ko sai na ja aya? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa me ku ba ku nema a wurin Allah? Allah ne fa yake kira. Tun zamanin Annabi Nuhu haka ake yi. Kai ka bari yau ana zamanin Annabi Muhammadu ba a yi da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Ku ta istighfari. Allah ya sa mu dace.
Ashe idan mutum yana son ya samu lafiyayyen jiki, to ya riƙa yawan istighfari. Ashe yawan istighfari yana kawo lafiya a jiki. Yawan istighfari yana kawo nishadi. Yawan istighfari yana tafiyar da kasala. Yawan istighfari yana kawo walwalan zuci da annashuwa da farin ciki, kuma yana bayyana albarka a cikin rayuwarka. In mun fahimci wannan, za mu gane cewa ashe duk awa 24 da babu istighfari a cikinta, to akwai wani nau'i na rasa albarka a cikinta. Duk gidan da ba a yawan istighfari a cikinsa, to akwai wani nau'i na tasgaro da giɓin albarka da ake samu. Mun fahimta? Duk shagon da ba a istighfari a cikinsa, to akwai nau'i na raguwar albarka a ciki. Duk baki da bai istighfari da yawa, to jikin mai bakin zai rasa wani nau'i na albarka. Mun fahimta? Duk tafiyar da mutum ya yi, ya fito daga gida har ya je ya dawo babu istighfari a cikinta, akwai nau'i na raguwar albarka a ciki. Mun fahimta? Saboda haka mu yawaita istighfari, wata hanya ce miƙaƙƙiya wacce za ta kai ka zuwa ga birnin albarka a cikin rayuwarka, wanda ya wuce yadda muke tunani.